Abinda na manta, so da muna magana dangane da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa mukan manta da maulidin Imam Ja'far Sadiq, don shi ma rana ɗaya aka haife shigen wannan rana ne, 17 ga watan Rabiul Awwal, sai zama ya ƙara ma ranar ma dai abin nan daraja cewa ranar kuma lokacin Imam Ja'far Sadiq aka haife shi. Mukan manta so da yawa. To kuma na so in maku wani albishir da cewa ainihin passport ɗin nan da aka yi ta fafutuken a samu, to da yanzu yana hannu. Family su da kansu ba su suka zo nan ma har gida suka yi ɗauki hotuna da duk abubuwan da ake buƙata wanda akan yi ofis, sun zo gida gida suka yi mana kuma suka aiko da passport ɗin insha Allah. Saboda haka yanzu muna 'yan shirye-shirye ne na kama hanya mu ɗan samu yanzu muna shirye, mun shirya da asibitocin da za mu je da kuma likitocin da su yi aikace-aikace. Saboda haka ba da jimawa ba insha Allah za a ji mun ɗan fita insha Allah. To muna godiya ga Allah da kuma ainihin sadaukarwar 'yan uwa da yawan gaske. A ji wasu har suna wannan surutu, wa'in suna surutai wai wani ya ce wai 'yan shi'a akan passport takardan banza wai sun yi shahada. Ce ba kan passport suka yi shahada ba. Fi sabilillah suka yi. Su waɗanda suka ga taron, haushin da suke ji, duk wani abu da yake bayyana izza ta addinin nan tsoro yake ba su. Ko ma wani iri ne, shi yasa kaga suke adawa da duk wani abu, suna son kowa ya shiru ne. Maulidin nan suna son kowa ya zaman shi a gida ne ya ce yana son annabi a zuciyarsa. Da zaran su an fito, to ya nuna izzan addini kuma haushi suke ji. To duk lokacin da suka kuma abin da ya shafi harkar nan, in dai suka gan shi a bayyane, haushi suke ji. Yasa kuma su yan uwa ko da lokaci akan sami wani dalili da zai sa ainihin ko da lokaci a riƙa nuna izza ɗin. Don fitowar nan mu izza ne. Idi in aka lura shi ainihin an yi shi ne don nuna izza shi ma. Don haka ne ma aka koyar da mu cewa a taru ne a tsakiyar gari, a fita ta hanya guda ana azkar. In an gama idin a dawo ta wata hanya ta daban, ba wanda aka fita zuwa idin ba. Sannan a sake haɗuwa a tsakiyar gari ɗin da aka fara, sannan kowa ya kama hanyar gida. To da za a yi haka nan a gari guda, a ce duk mutane a ce a haɗu duk a fita wuri ɗaya kuma a dawo ta wata hanya daban, haba, ai kaga zai nuna izzan wannan al'umma. To haka nan kuma duk abin da suka gani muke yi wanda yake nuna martaban iyalan gidan annabi, haushi yake ba su ai. Wani maulidi yana nuna son annabi ne, kuma sauran marasim na a'imma yana nuna ana raya abin da ya shafi iyalan gidan annabi ne. Don haka kowanne yana ba su haushi. Suna jin haushin Ashura, suna jin haushin mawalid da muke duk na a'imma, duk wani taro namu, kai ko mene namu ma. Saboda haka ba wani wanda ya shahada kan wani abu in particular. Yar misali, wanda aka kashe ranar Kudus, ba za ka ce masu sun shahadan Kudus ba, fi sabilillah suka yi. Wanda aka kashe ranar Ashura ba shi sunan shahadan Ashura, sunan shahida fi sabilillah. Wanda aka kashe akan kuma akan mene, in dai an kashe shi akan manifestation na addini ne, to saboda addini shi ma cewan a lalle a saka mana fasfona ɗinmu ya nuna cewa an samu waɗansu mutane da su ba su yarda da a zalunce su, suna neman haƙƙinsu ta kowane hali. Wannan shine kuma abin da ba su so kenan, suna son a yi musu shiru ne, kada a ce komai. Yawa. An ji wani yana wani bayani da daban al'ajabi, yana faɗan wani lokacin batun wanda wani zane-zanen nan da wani na ɓatunci ga manzo Allah a Denmark. To sai aka ce wani malami a Saudiya, ko Sheikh Khalid mene, a Khalid da sunansa da wani abu, na manta da suna, sai ya magana a sarari alaniyata, ya ce lallai ya kamata a fito a je ofishin jakadancin Denmark a yi dandazo don a nuna shi manzo Allah ya fi gaban wasa a wajen al'ummar musulmi, kuma yana kira ga gwamnatin Saudi Arabia da ta yanke hulɗa da Denmark. To akan wannan sai aka kama shi, aka kai shi mahukunta. Sai alƙalin yanke mashi ɗaurin shekara 5. Sai ya ce masa, Ana hasimuka yawmal qiyama, sai ce gobe kiyama ne da kai za mu tsaya gaba ga Allah ya mana hukunci. To sai alƙalin ya ji haushi, sai ya ƙara masa shekara 10. To tun lokacin ya shekara 15 cur a gidan kurkuku, suka ƙi su sake shi. Yanzu dai an ce an sake kai shi wata mahukumta, an ƙara mashi zuwa shekara 40. To sai shi wannan mutum yake cewa to su waɗannan mahukumta abin da suke so su ce al'umman su ana rabbukumul a'la, su bi su. Ba su kaga wannan miƙidarin na maganan ma wai kar a yi, kar ma a ce komi, kai shiru kawai ka bi su kawai, abin da suke so kenan. Wannan miƙidarin ma kawai mai ka gani a kawai ya faɗi cewa ya kamata abin da ya faɗa ba wani abu ne ba, amma kuma shikenan. Wato kawai kar a ce komi ne. To su inda suke ganin akwai mutane yanzu suna manifesting komi, suna bayyana shi, ba abin da ba a bayyanawa. Har masu nau'o'in fasadodi suna fitowa su bayyana fasadodinsu a sarari, amma kun ba damu ba, ko ba ku lura ba? Yanzu har ma fa akwai ranar da wa'yansu, ba na ma son faɗa, wa'yansu masu ƙazaman fasadodi suke fitowa su yi raye-raye a titi, su bayyana tsaraici, su yi maganganu, kuma ba damu ba, suna da haƙƙi. Amma banda masu nuna alman izza na addini, duk abin da ya nuna izzan addini zaka yana tayar masu da hankali, kar a yi wannan, shi wannan aka war da shi. To ga shi wannan ainihin alama ce ta nuna mutane sun yi ne saboda nuna izzan addini, kuma haƙa ta cimma ruwa insha Allah wal azim. Kuma dai mun gode ma Allah ta'ala da dai duk da dai mun zauna da rashin lafiyan da bisa yadda aka saba, bisa ɗabi'a ɗan adam ba zai rayu da wannan ba, amma dai kuma da yake Allah ne mai rayawa, sai ya raya mu haka nan da ya amma da aka da lalurori wanda musamman dai kuna ganin malama ta take ta karkarwa ba kafa haka nan tun 2016, yau shekara 7 cur tana sallah a kujera ne. To amma dai kuma haka nan kuma yana da taɓarɓarewa ne kullum al'amarin gwiwar nata. To kuma dai bayan cin kiyayewan Allah ba, mun fi wani sa'ar lokacin da aka yi prison na ta jin tsoron kar abin da ya kan taso mata kan ba za ta yi ba ya taso. To sai zama bai taso ba sam sam, har ya zuwa ma fito mana yanzu bai sake tasowa ba, amma ya riƙa tasowa mana tsare a hannun SS, har ma a Kaduna ya taso ya matsani, ya tsanani sosai. To dai kiyayewan Allah ne dai kawai, mun gode ma Allah bisa kiyayewan da ya mana da abin da yake bisa ƙa'idar ɗabi'a, bisa ƙa'idar ɗabi'a ba za a rayu da shi ba, kuma daidai da yake Allah ne mai rayawa, shi ya raya mu. To insha Allah azim yanzu wannan abin nan mai alkaki ne na maulidi za mu yanka. In aka kunna wannan zai kama ko? Koi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah ga kuma aka za kuma za a yanka insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Za mu wasa ne ya gama wasa.